Yesterday I had a migraine attack. It was so painful that duka ɓarin kaina haka komai ciwo yake, ido, hanci, kunne, hatta haƙorina da na tauna wani abu da shi kwanan baya ɗan yi ciwo ya bari, har da shi sai da dawo yana ciwo saboda tsananin yadda kaina yake ciwo. I've had migraine for over a decade, kusan fiye da shekara 12 ina fama da migraine. So a cikin wannan bidiyon ina so na yi magana ne kan migraine triggers, wato abubuwan da za su iya sa mutum ya zo ya samu migraine attack for waɗanda suke fama da migraine. Yana da matuƙar muhimmanci mutum ya san abubuwan da za su iya sa ya zo ya samu migraine attack, saboda in ka sani za ka iya kiyaye waɗannan abubuwan. Kun ga idan ka kiyaye, ba za ka zo kana yawan samun migraine attack ba, saboda baya da daɗi. Like, duk yanda za a ma bayani ba za ka gane ba sai in kana da shi, kana experiencing wannan pain ɗin. And funny enough, ciwon kai ba shi kaɗai ne migraine ba. Ciwon kai ɗaya daga cikin abubuwan da migraine ne zai iya sa mutum ya zo yana samu. Akwai abubuwa da yawa for waɗanda suke fama da shi za su sani. Mun riga mun san cewa migraine baya da cure for now, babu maganin da za a ce ka sha kwata-kwata ka warke, migraine ɗinka ya tafi. So yana da kyau idan mutum yana fama da migraine ya san triggers ɗin shi, wato ya san abubuwan da za su iya sa ya zo ya samu migraine attack. So for me, abubuwa huɗu ne zuwa biyar suke triggering migraine ɗina. Abu na farko shine stress. If I'm stressed out, na ta wahala, na zo shiga cikin stress, zan iya zuwa in samu migraine. Abu na biyu shine yunwa. Yes, yunwa. Idan ban ci abinci akan lokaci ba, lokacin da ya kamata in ci abinci ya zo ya wuce ban ci abinci ba, na yau ne, gobe ne, jibi, so zan zo in samu migraine attack. Yanzu misali, na yi breakfast, ya kamata a ce anything 3, 4 na ƙara cin wani abinci ko 2 dai haka, and na yi skipping, ban ci abinci ba because I'm not hungry. Na ji maybe sai after Maghrib na yi deciding zan ci abinci. So zan iya samun migraine because of that. Amma ba wannan ranan da na tsallake ba. Maybe na ƙi cin abinci yau on time, gobe ma na ƙi ci, jibi ma. So zai taru sai maybe after 3 days sai in zo in samu migraine. Abu na uku da yake tada min da migraine shine haske da yawa, exposure to haske da yawa. Ina kallon haske da yawa ko ina zama gurin da yake da haske da yawa, so shi ma zai iya sa in zo in samu migraine. Abu na huɗu wanda shi ya ma sa ni a confusion shine rashin bacci. Quite alright, in bana samun enough sleep zan iya zuwa in samu migraine. So in kuma zan samu migraine, zan zo bana iya bacci. In kuma na samu migraine, zan zo bana iya bacci da yawa. Like, I don't even know how to classify shi rashin bacci, because rashin bacci zai iya sa in samu migraine. Idan zan yi migraine, zan zo in fara yin rashin bacci. Idan ina migraine kuma zan nemi bacci in rasa. Like, it all surrounds the migraine stuff. I don't even know how to classify it. Sha, I just know that ina buƙatar in dinga yin bacci. So idan kana fama da migraine, sai ka yi ƙoƙari ka identify abubuwan da ke triggering maka migraine ɗinka, sai ka yi avoiding waɗannan abubuwan, saboda avoiding ɗin shi zai taimaka ma ya sa ba za ka zo kana samun attack akai akai ba. Duk wanda yake fama da migraine, Allah Ubangiji ya mishi sauƙi. Ba migraine kaɗai ba, duk wani wanda yake fama da wani ciwo, Allah ya mishi magani, ya mishi sauƙi. Musamman cutukan da ake cewa ba magani, sai dai a ta managing, a ta me a ta me. Allah ya mana sauƙi, ya mana magani. Allah sa mu dace.